Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran SGL Hausa daga nan birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Tare da ni Isa Randawa. Da farko ga kaninsu. Za a buɗe makarantun Islamiyya a jihar Kano. Za ku ji cewa mutum takwas sun rasa rayukansu a sabon harin da aka kai a jihar Kaduna. Wata likita ta mutu akan hanyar komawa gida bayan ta kammala hidimar ƙasa. Za ku ji waɗannan da ma wasunsu a cikin shirin labaran SGL Hausa. Sai ku biyo mu sannu a hankali. To madalla, yanzu kuma ga labarun bi da bi. Ana dab da buɗe makarantun Islamiyya a jihar Kano kamar yadda gidan Rediyon Freedom ya ruwaito. Hukumar makarantun Islamiyya ta jihar ta buƙaci malamai, iyaye da kuma ɗaliban makarantun da su ci gaba da ɗaukan dangana a yayin da saura kiris a buɗe makarantun baki ɗaya. Hukumar ta sanar da cewa nan ba da daɗewa ba makarantun za a buɗe su a yayin da gwamnatin jihar take ci gaba da tattaunawa da hukumomin lafiya bisa la'akari da annobar corona. A wani labarin kuma, an tabbatar da mutuwar mutane bakwai a sabon rikicin da ya barke a ƙauyen Ganda da ke Zangon Kataf a jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Zangon Kataf, Pastor Isaac Ango Manama ne ya tabbatar da aukuwar lamarin ga jaridar Leadership a ranar Talata. Ya ce maharan da suka kai farmakin ƙauyen da misalin ƙarfe 7 na yamma, sannan kuma suka fara harbe-harbe, sun wuce mutum 50. Ya ce a halin yanzu an samu gawawwakin mutum takwas kuma suna babban asibitin Zokwa, yayin da wasu ƙauyukan suka ɓace. Kuna sauraron waɗannan labaru ne daga SGL Hausa a birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Wata likita, Orena Erobo, ta mutu bayan da wata motar haya wacce ta kasance a cikinta ta yi tuƙin ganganci, lamarin da ya haddasa hatsari a kan titin Onne a birnin Fatakwal. Wannan lamari ya faru ne kwana 2 kacal bayan da Orena ta kammala bautar ƙasa ta hukumar NYSC. Jaridar The Punch ta ruwaito cewa Urena ta kammala karatunta ne daga jami'ar jihar Imo, inda ta shafe tsawon shekaru 8 wajen koyon aikin likitanci. An miƙa wa jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa su 12 wasiƙar sallama daga aiki. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da kwamitin bincike na fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Ayo Salami ke ci gaba da tuhumar wasu jami'an hukumar. Kamar yadda aka gano, jami'an 12 sun samu wasiƙar dakatarwarsu a jiya Litinin, kuma zai kasance har illa masha Allah. Akalla jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da hana yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, EFCC, su 12 aka dakatar a ranar Litinin 20 ga watan Yuli har illa masha Allahu. Ana ci gaba da tuhumar wasu jami'an hukumar a gaban kwamitin bincike na fadar shugaban ƙasa wanda ke samun shugabancin mai shari'a Isa Ayo Salami. Sai da aka tura motar ɗaya daga cikin jami'an da aka tuhuma a gaban ɗakin taron da aka tuhume sa a fadar shugaban ƙasa kafin ya tashi. To, duka-duka ƙarshen labarun kenan, waɗanda suka zo muku daga SGL Hausa, birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. A madadin dukkanin abokan aiki na, musamman Zainab Suleiman daga jihar Kanon Dabo Najeriya da ta shirya shirin. Abu Hamad daga jihar Jigawa, sai kuma Rukayya Sadisu daga Maradi a jamhuriyar Nijar, tare da Nabila Kamis daga jihar Zamfaran Najeriya. Sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya. Jama'a maza da mata, albishirinku, gangariyar shinkafar nan ta SGL Premium Rice ita ce shinkafar da babu ƙasa ko kuma tsakuwa a cikinta. Gangariyar shinkafa ce ta musamman. Mutanen birnin Kebbi, kada ku saki a baku labarin ɗanɗanon shinkafa ta musamman ta SGL Premium Rice. Haka a ko ina kuke a faɗin Najeriya za ku iya sayan wannan gangariyar shinkafa ta SGL Premium Rice kuma ta same ku a cikin lokaci. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya kamar haka: 08035261403, ko kuma a ce adireshin sunan yanar gizo na sdlpremiumrice@gmail.com domin aika saƙon karta kwana.
Jama'a al'umma, yau da albishir na zo a gare ku.
Katsinawa.
AA Moda Gallery sun yi tanadi domin ku.
Sun kawo.
AA
Moda komai a can a can gwanin burgewa, mata da maza ku yi azamar zuwa ku kwashi garaɓasa bonanza.
Duba wannan kuma ki gani.
Malam, wannan duk sun yi kyau, na ma rasa wanne zan zaɓa.
A ɓangaren sarkoki da 'yan kunna kuma, AA Moda Gallery su ne gaba. Suna da kayan make up kit, suna da kuma sarka Zaikon, sannan kuma akwai sarka American Diamond, akwai wata sarka England, akwai kuma Indian design. Haka suna da zabba kala-kala da na azurfa irin su American Diamond da kuma Dubai da sauransu. Akwai 'yan hannu da awarwaraye irin su Zaikon, American Diamond, azurfofi kala-kala na Saudiya da Dubai da agoguna kala-kala designer, sai kun zaɓa. Suna da links da kuma manya da ƙanana kayan ƙamshi duka wanda kuke so. Akwai kuma sarƙoƙin yara da na manya duka a AA Moda Gallery. Akwai kayan haihuwa da kayan jarirai kala-kala, sai an zaɓa. Yadudduka a AA Moda akwai yadi ɗan Katsina, akwai Toyobo, akwai Sukuba, akwai kuma yadi mai zane da kuma mara zane. Haka kuma akwai yadin abaya da kuma yadin landin kala-kala da zaruruwan ɗinki waɗanda kuke so, sai kun zaɓa.
Damar mu ce mata, kada a bamu labarin rantsama rantsaman atamfofi na gani na faɗa, ga sunan ringis a AA Moda Gallery.
Kada ku sake a baku labarin bonanzar da ake a AA Moda Gallery, maza da mata sai a yi aniya a yi azama a zo a kwashi garaɓasa. Adireshin mu muna nan a titin IBB Way kafin a isa masallacin Juma'a na Sarki, daga tsallaken yamma muna kallon tsohuwar ma'aikatar yaɗa labarai a birnin Katsina. AA Moda Gallery. Ko kuma a kira lambobin waya kamar haka: 08082101082, 08111149190, ko kuma 08064477507. AA Moda Gallery.
AA Moda Gallery, sauƙi da rahusa sun kawo. Kayan alatu da mana kawa su ne suka ɗau sandar girma.
Barka da shekara Alhaji Shehu Jarumin Fama mai marhaba bikum, za mu muleka kamfanin girma, marhaba bikum, duka komi ake buɗa.
Jama'ar jihar Katsina, albishirinku, katafare kuma shahararren kamfanin nan ne dai mai taken Marhaba Bikum Company suke miƙo muku saƙon barka da sabuwar shekara da kuma fatan alkhairi. Daga nan kuma suke tallata muku hajar kayan su gangariya kamar yadda aka saba.
Sabon kamfanin zuwa kenan don samun kayan ado da kuma ciralewa irin namu na mata.
Kaya irin na sa marhaba bikum, lefe sai amarya zo, marhaba bikum, gyaluluwa da dogayen kaya mana mata.
Kayan sun hada da lesussuka, material 'yan gaske, atamfofi masu kyau, shaddoji bugu da bugu da kuma boil na fita tsara. Akwai yadi dan Indiya, dogayen rigunan mata kala da kala na yara da manya, takalma da jikunan mata, akwatunan haɗa lefe, bargunan rufa da kuma zannuwan gado na musamman da kuma kafet ɗin Istanbul. Adireshin mu muna nan a Central Market Katsina, idan aka shigo ta main gate a G1A1 shago mai lamba 174 da kuma G1A1 shago mai lamba 176. Karki yadda, karka yadda a baku labarin wannan katafaren kamfani na Marhaba Bikum, sai kun zo.
Kaya irin na kawar ɗaki a can, sannan da labulan ɗaki ma can. Batu ake na takalma duk akwai. Batu ake na shadda da atamfa, marhaba bikum. Barka da shekara Alhaji Shehu Jarumin Fama mai marhaba bikum, za mu muleka kamfanin.